Ya waye.
Masu kallo, barkanmu da safiya, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin teburin namu na Gari Ya Waye. Da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, walwala da annashuwa a duk faɗin duniya. Kamar yadda al'adar ranar nan ta tanadar, muna gabatar muku da shirye-shirye kamar haka. Shirin Harshe zai zo muku, baya da haka shirin nan namu na Zangon Baki, inda muke karɓan baki maza da mata, sannan kuma akwai shirin Muna Ƙwarya, inda muke kasancewa da Fatima Rabi'u Gwadabe domin taya ta ɗanɗana zankaɗa zankaɗan abincin da take yi. Ina tare da abokiyar aiki Naomi David, da fatan za ku kasance tare da mu don gabatar muku da waɗannan shirye-shirye.
Gaskiya ne, barkanki da shigowa.
Gaskiya wankan nan ya
Maryamu. Ai za ki ɗauka a'a no dan a'a no ina zuwa.
Gaskiya wankan nan ya mun, muna sauka za ki mu je a je.
No, excuse me da Allah. Saboda ina son fara ga ya fara miki naki.
Na san kina zuwa da ɗan extra, ki kawai ki cire ko hijabi ne a nema maki ki tafi gida.
Ni ɗaurin nan ma za ki koya mun. I'm telling you, ina son ɗaurin gaskiya ƙwarai da gaske. Maryam, an tashi lafiya? Kin san a cikin shirye-shiryen mu akwai zangon baƙi ko?
Lafiya ƙalau. Mm.
Ah, shi yasa nake son mu ɗan yi magana mu ɗan tuna ƴan uwanmu. Yanzu kin ga kamar gobe ne, gobe kin ga Juma'a.
Yes.
Ah, next week wannan kuma Asabar, Lahadi ana shirye-shiryen bukukuwa.
Mm, an shiga weekend. Mm.
Dan Allah akwai visiting etiquette nake son ba mutane.
Ta.
Eh, kamar irin masu zuwa gayyaso ɗin da sauransu akwai etiquette da ya kamata a ce kowa da kowa ya koya.
Eh.
Maryam, idan ba a gayyace ka waje ba kar ka je.
Wallahi.
Don't invade in people's space just like that.
Hmm.
Kamar zuwa gidan mutane kai ba a gayyace ka ba, biki ba a gayyace ka ba, ka kwashe kafa ka fara tafiya.
Rakaɓe rakaɓe rakaɓe.
Sai ka je a ce ba abinci ko kuma a dinga tambaye ka idan ka ce waye ce ka zo.
Mm.
Irin wannan embarrassment ɗin me yasa zaka je kai wa kanka?
Ni ban san ma me yasa mutane za ki ga an tara su a gate ɗin event.
Like for what? Allah abin tausayi.
Sun taru fa, ana ina kati, babu kati, amma kin san yanzu ma me mutane suke yi?
Eh? Mm.
The moment invitation card ɗinki ya shiga hannun wasu, they will go and reprint it.
Can you imagine for what? Dole ne sai na je?
Sai su je su raba wa mutane.
Eh?
Sai ki ga mm.
Kuma apart from that ma yanzu kin ga saboda economic situation ɗin kowa have to prepare mentally ma kafin ma su iya entertain any visiting a gida.
Sosai sosai.
Kar ka zo gidana ka ga ban baka ruwa ban baka komai ba. Idan fa har ban gayyaci ka gidana ba ka zo, I will just look at you from the window.
To ni dan me ma za ka faɗo min gida baka faɗa min ba? Why?
Sannan kuma bari akwai wanda an gayyace su ɗin. But if you go, know when to leave.
Mm.
Akwai wani gayyatan da aka yi maka in ka zo gidan mutum kuma kuna ɗan hira hiran nan somehow dry, ka ga yanzu ba ta baka wannan vibe ɗin da Allah tattara kayanka ka tafi, ai ba dole ba ne sai ka zauna.
Wannan ma abin dubawa ne. Mm. Ka zo ma ni in na je visitation ma minti 30 ma yayi yawa, an yi abin da za a yi, hankali na yi gida, I want to go home.
Allah jikina zai fara min ƙaiƙayi like I want to go. Mm.
Amma wasu za su zo tun safe har dare kai ta yi.
Ai ta zaman zance ko ba a kula ka ai ta yi a nan za a ci na safe a ci na rana a ci da daddare.
A nan zai ci breakfast ya ci lunch.
It doesn't make any sense.
Sannan kuma ya take away, sannan ya jira ma ki bashi kuɗin mota. Kamar ke kika aika mishi kika ce ya zo fa.
Maryam.
Can you imagine?
Sannan kuma akwai wanda za ki ga irin maybe biki ake ko wani party sai na ga tambaya ni zo, you can come if you want to come, you can come.
Eh.
Wanda fa ba gayyata ba ne.
A ba gayyata ba.
Stay in your house, don't go.
If you want to come. If I want to come.
Eh, if you want to come, you can come. Fatima, ban sani ba. Ban sani ba ko wannan visiting etiquette da muka faɗa watakila kin taɓa haɗuwa da wanda kin ga irin wanda ba a gayyace su ba su dinga zuwa gayyace su, musamman ma a ce yadda ake shirin biki bikin nan da ake yi na kamar gangarowar ƙarshen mako ɗin nan.
Mm.
Kin san hakan yana faruwa.
Mm.
Ba a gayyaci mutum ba, mutum zai je.
Mm.
Sosai.
Sannan kuma akwai yanayin da ake bukukuwa, za ki ga ana kamar like two or three events.
Mm.
Mhm.
Wannan za a ce for ƙawayen amarya ne kaɗai, gwaggwanni, aunties, waye ba naku ba ne ba.
Mm. Duka.
Yauwa, no, su haƙura. Su ma nasu za a musu irin wannan Mother's Eve ɗin, kin ga kowa da
Eh. Yeah.
Mm.
kowa ya zo. Amma kuma wasu za ki ga duba da yanzu kun yi maganan economy da muke ciki.
Mhm.
Wani yana nesa daga gidan da ake biki.
I'm telling you. Mm.
So instead of a ce bari a ɗauka a kai masa ko kuma ya zo ya karɓa, sai a ce
Mm.
Mm.
a maka waya a ce biki rana kaza, guri kaza, ka zo event center, sai a baka katin a nan sai ka shiga.
Hmm.
Wai sa kuke ganin wannan taron.
Can you imagine?
Amma dai akwai fa 'yan gayyar
Ake cika.
Wannan ma
Akwai
su ɗin.
onyx ne.
su gaskiya.
A ce min
Mm.
Sannan kuma wannan magana ba wai zumunci muke so mu hana ba.
wai
Yauwa, a'a ba ma
eh.
Ba wai muna nufin kar a yi zumunci ba.
so. Kawai ka kira mutum ka ce ka
Mm.
Eh, ka sanar kuma kin san irin yanzu ma yanda kowa al'amura sun yawa, za ka iya zuwa ka tadda mutum ma baya nan.
zo zan zo, ka sanar da mutum kafin dai mutum ya je. I'm telling you. Ai shi ne.
Ƙwarai?
So ka kira waya, wance kina gida, wane ina gida, to zan zo.
Mm.
Mm.
An san da zuwanka.
Mm.
Shi ne ba hana zumunci muka yi ba.
A Dama ba
Ba hana Zumunci
A zo
hana
muke ba.
amma a sanar.
Kawai muna so ne, eh, kana
zumunci ba ne ba.
Yauwa.
son ka zo, eh, zan zo fa kaza kaza, gashi nan zan zo, ga time da zan zo, ga rana. At least zan shirya ko irin abincin nan da zan dan shirya ko kuɗin motar na haka zan dan shirya, amma kawai ka zo min kai tsaye.
Ga rana.
Ai nawa ki ajiye abinci ma a gefe, ba abin da ya fi rashin daɗi ka je gidan mutum baka same shi ba.
Kuma babu baƙin tashin hankali ko? Ba baƙin tashin hankali. Baki sani ba, kamar masu zuwa da sassafe kana bacci. Babu baƙin ɓacin rai.
Waya tashe ka? Wallahi ba zan tashi ba, ai dai ka jira ni.
Haba.
Fatima, ban sani ba ko me kika shirya masu kallon mu a daidai wannan lokaci?
Yau abin da za mu yi sweet potato donut.
A ita fa Fatima fa
Na rasa sunan
A ni no
na gaya.
da zan ba shi ne,
comment.
Ai na
Ni zan
amma shape ɗin zai zama kamar na donut ne, so sweet potato donut.
gaya miki. Donut, donut.
sweet potato donut.
Anyway, I don't, let's wait and see. Kin san Fatima ai da abubuwa daban-daban.
Masu kallo na garin da ku za mu ci lamarin nan, in ya yi daɗi ma duk za mu ji.
Gaskiya ne. To masu kallo, bara mu je shirinmu da farko, wato shirin nan na harshe, harshe tubalin gina al'umma. Idan kun shirya, ga shirin harshe.
To masu kallo, barkanmu da shigowa sashen harshe tubalin ginin al'umma. Wanda a yau abin da za mu tattauna shine rabe-raben suturin Hausawa na da da na kuma zamanin yanzu. Sannan kuma malamin namu a wannan sashen na yau shine Professor Abdullahi Asiru, Provost, Yusuf Maitama Sule College of Education and Advanced Studies, Gari, Kano State. Shine zai kasance tare da mu a daidai wannan lokaci, da fatan za a kasance tare da mu don ɗiban roman ilimi a daidai wannan lokaci. Prof, barka da shigowa.
Barka ka dai.
An shigo lafiya?
Lafiya lau.
Da farko dai sai mu maka congratulations na ƙarin matsayi daga doctor zuwa professor yanzu. Muna matuƙar alfahari da hakan, Allah ya ƙara ɗaukaka. Shiga kuma maudu'inmu na yau, suturin Hausawa na al'adun da, sannan kuma alaƙarsu da na zamanin yanzu. Wasu irin suturu Malam Bahaushe yake sawa a zamanin da?
To, kan na fara zan ɗan yi gyara. Ban zama professor ba tukunna, sai dai in Allah ya kai mu baɗi in Allah ya yarda.
Za ka zama.
Yanzu associate professor ne. Inda kowane abu mataki mataki ne, kamar matakalar bene ce.
Okay. Of course.
In ka taka wannan ka je waccan. To Allah da dare da lafiyan Allah da zuwa baɗi muƙamin professor ma insha Allah zai tabbata.
To ana tafi.
Amma yanzu associate professor ne.
Masha Allah.
To na gode. Alhamdulillah, kamar da kike faɗa a wannan topic ɗin namu, ita rayuwa kullum ɗan adam akwai abubuwa da suka haɗu suka yi ta. Da farko in ka duba shi ɗan adam kowane iri ne, kowace irin al'umma akwai in dai mutum mai lafiya ne za ga ya saka sutura, sannan zai samu makwancin da zai kwanta, zai samu abin da zai ci.
Haka ne.
Wannan abubuwan guda uku su ne idan dai mutum cikakken lafiyayye ne, ba ya samu taɓuwa ta ƙwaƙwalwa ba. Idan mutum ya samu lalura ta taɓa ƙwaƙwalwa, wannan daga Allah ne, za ga ba lallai yawo da sutura ba. Wani sai ga lalura nan ta saka masa yawo da sutura ba, kuma zai iya kwana a ko'ina, ba lallai shiga cikin makwanci kwanta ba, kuma abinci zai iya samun kowane iri ma ya ci kuma ya zauna da yunwa.
Haka. Haka ne.
Amma dai mutum ya cika cikakken mutum, to suturar nan ita ce cikamakin kamalarsa.
Haka.
To Allah ya sani wannan al'umma tamu ta Hausa, Allah ya azurta ta tun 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 tuni tana cike da suturarta, ba wai samu ta daga wasu ƙabilu ba. Domin ka ɗauko suturin Bahaushe daga kan na maza zuwa na mata, ba wata ƙabila da za ta tinƙaho ta zo koya wa al'ummar Hausawa saka sutura, ko kuma ta ce ga ita koya mata sutura iri kaza.
Sutura.
Misali, tun kan a sami tunanin a fara amfani da auduga ma a ƙasar Hausa, Bahaushe yana samar da suturarsa ta ganye tun farkon farko. Shi sa a ƙasar Hausa aka samu wasu masu sai da magani ana kiranta 'yar mai ganye mace. In tana tallan magunguna, ya iwa da can ba suturar, yawo suke a cikin daji. In za ta shigo cikin gari sai ta ɗan yagi ganyen nan ta rufe gabanta, ta rufe ƙirjinta, ta yi yawo da maganin ta siyar.
Na'am.
In ta gama yawo a cikin al'umma, in za ta koma cikin dajin da take sai ta yadda wannan. To daman Bahaushe ya amfani da wannan ganyen. Ana nan kusan rayuwa kullum ci gaba samuwa ike yi. Ba abin da zamani baya shiga cikinsa ya canja shi.
Sosai.
Harshen nan zamani ina canja shi. Harkar tufafi, harkar muhalli, harkar komai zamani na tasiri a kai. Saboda haka ana nan ci gaba izo sai Bahaushe fara tunanin yin amfani kuma da kaba. Kaba wannan da take fitowa ake tabarma da ita. Ita ma Bahaushe ya amfana da ita wajen samar da tufafinsa a ƙasar Hausa kafin a samu ci gaban zamani.
Ya yi sutura da ita.
Misali, ai akwai in ka ɗauki huluna, Bahaushe yana da hulunan da yake sakawa tun da da. Akwai hula da ake kiranta hular malafa. Malafan nan da kaba ake yin ta, kuma tana yi wa Bahaushe amfani da yawa wajen maganin rana, Wajen maganin ruwa. Ko damuna ta zo ana yayyafi, kusan za a ganta kamar shigen lema take.
Mm. Mm.
Da wuya ka saka malafa a kanka ruwan ne ya jiƙa maka jikinka.
Na'am.
Saboda haka kuma in rana ta yi, in mutum zai tafi kafin a samu lema, Bahaushe wannan hular zai saka a kansa.
Mm.
Saboda haka mun samu sutura ta ɓangaren ganye, mun samu sutura ta ɓangaren kaba.
Kaba. Mm.
Da ci gaba ya ƙara zuwa, sai tunanin Bahaushe ya ƙara zuwa, sai aka samu kuma sutura ta hanyar amfani da fatin dabbobi.
Mm.
Tun ma kan a samu auduga.
Mm.
Ai da Bahaushe amfani da fatin dabbobi wajen samar da abin da yake rufe al'aurarsa.
Sutura, eh.
Shi ai kullum mai ake cewa sutura a suturta jiki ne ai.
Haka.
Da ka suturta jikinka ka bari da ka kar ka nuna tsiraicinka.
Mm.
Izo yana amfani da fata, zai jeme ta, in yi amfani da dabbar ya ɗaura ta a gabansa, a samar da wanda ake kiransa wai shi warki, ɗaura shi ake yi domin a kare al'aurar gaba.
Mm.
Ana nan ana nan, bayan an samu fata sai kuma tunanin auduga ya zo Bahaushe mutum. Aka samu auduga ta hanyar in ta zo audugan nan za a kaɗa ta, a samar da zare, a samar da abawa wanda mata suke kaɗa audugar a kan ɗan mazari da kwarashi.
Mm. Mm.
In aka kaɗa aka sai da zaren, mata suka je suka sai da wannan kaɗin da suka yi, ita kuma mai saƙa sai ta siya wannan zaren sai zo ta saƙa.
Sai ta saƙa shi. Mm.
In ta saƙa yawanci ƙori ake kiransa.
Mm.
Me ƙwarya? Ɗan faɗi ne haka, wani faɗin hannu, wani ma faɗin yatsu biyu.
Mm.
Za a saƙa sai a je a siyar a kasuwa. Shi kuma wanda yake so ya ɗinka suturar sai ya je ya siyo wannan abin da aka saƙa ɗin, ya jajjona.
Mm. Ya harhaɗa su, eh.
Ba magana keke lokacin. Tun kan a samu na'urar ɗinki da basilla ko kuma da ƙayar aduwa, da shi Bahaushe yake sa wannan zaren yake jajjonawa.
Mm. Mm.
Saboda haka tun kan a haifi uwar mai sabulu balbela fara ce.
Ƙwarai da gaske.
Tun kan Bature izo ƙasar Hausa, Bahaushe cike yake da suturinsa na ado da na ƙawa da na suturta jikinsa.
Mm. Masha Allah.
Saboda haka aka zo aka sai wannan ƙoidan a nan ɗaske, sai a zo a jajjona. Ya danganta ga abin da za a yi. In riga za a yi ta maza, sai a fitar da wuya, an samu riga. Idan kuma zani za a yi na mata, da zani da riga sai a yi.
Mm.
To tun a wancan lokacin za ga Bahaushiya tana da, in mace ce za ta ɗinka mata riga kuma mai wadata, a ɗinka mata kuma zani, sannan kuma a samu mayafi.
Mm.
Da wuya ka ga waɗannan abubuwa guda uku a cikin tufafin Bahaushe ba a same su ba. A samu, in a ce a samu zanin, a samu riga, a samu mayafi, a samu ɗan kwali kuma domin a ƙara suturta jiki.
Zani, riga da mayafi. Mm. Mm.
Haka in namiji ne aka zo aka siyo wannan koren aka jajjona, zai yi babban riga, zai yi wandonsa mai alawus, zai iya ciki, sannan kuma ya samu hula, sannan kuma in ya manyanta ya samu rawani.
Duka. Mm. Mm.
Shine cikar kamalar Bahaushe. To wannan shine in ka duba a gargajiyance a taƙaice tufafin Bahaushe. To ana nan ana nan sai tasirin zamani ya riƙa shiga cikin waɗannan suturin na Bahaushe.
Eh to, Dakta, kafin mu shiga tasirin shi zamani ɗin, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Da zarar mun dawo sai mu ɗora akan wannan. Masu kallo, da fatan kuna bibiye da mu, za mu je mu ɗan tsahirta, a dakace mu, muna dawowa. To masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila yau dai muna tattaunawa akan suturin Malam Bahaushe a cikin shirin namu na harshe. Da fatan za ku biyo mu domin ɗorawa a kai. A ranka ya daɗe, kafin mu tafi ka fara ɗorawa akan suturin Malam Bahaushe na zamani. To ina so kuma in ƙara maka wata tambayar a kai, sai kai mana jam'u gaba ɗaya. A lokacin da a zamanin da suturin da Malam Bahaushe yake sawa, akwai suturar da take nuna wannan daga nan ya fito, wannan daga nan ya fito, take bambanta mutane a cikin ma a ƙabilun Malam Bahaushe?
To ai alal misali ko a cikin gidan Bahaushe ɗin, ai sutura ta nuna cewar ga mai wadata ga mara wadata.
Mm. Ƙwarai.
Ta nuna cewar ga babba ga yaro.
Mm.
Ta nuna cewar ga malami ga jahili. Misali in ka ɗauki babbar rigar Bahaushe, za a ga a babbar rigar Bahaushe in ka ɗauko, ai aikin ina nuna cewar eh wannan ta wannan ajin ce, wannan ta wannan ajin ce.
Na'am.
Saboda ita kanta babbar rigar za a alal misali ta gargajiya ta Bahaushe ga baki ɗayanta guda biyar ce.
Mm.
Sai dai amma ayyuka sukan cancanja mata suna, sukan canja mata launi. Misali in ka ɗauko aska, ita ce kusan babbar rigar da Bahaushe ya fi taƙama da ita.
Mm.
Dan duk ita ce ƙarshen ado. To askan nan za ka ga aska ce kala kala. Akwai aska biyu, akwai aska tara, akwai aska bakwai, haka za ka gani.
Mm.
To yawanci aska biyun nan ita ce ƙarshe, dan ana yin su dan sun fi ƙarfin aska ya ce musu takobi ko adda. Za a ga manya manya. To irin wannan za a ga cewa in mutum isa ko an san haƙiƙa akwai wadata. In ba kuɗi akwai mulki.
Ƙwarai. Mm.
Za a ga ai in ce in ruwanka bai isa alwala ba, shanye kai taimama. Ai da wuya mutum ya ɗa gidan karambani dan son ka burge Ka je ka sayi rigar da za ta zo kuɗin abinci ma ya gagare ka ko kuɗin cefane.
Ka je ka irin wannan rigar. Mm.
Saboda haka kowane allazi da nasu amanu.
Da nasa amanu.
Kana ganin rigar Bahaushe za ka ce eh, wannan ɓangaren masu wadata ne.
Mm. Mm.
Ai ko abinci ne, wata miya za ka ji an ce sai da a maƙota.
Haka.
Saboda haka sutura tana bambantawa mai akwai, tana bambanta tsakanin mai akwai da mara akwai, tana bambanta tsakanin mai mulki da kuma wanda ake mulka.
Mm.
Ko kayan sarakai za ga ai alal misali shigar da za su yi da wuya kasancewar wannan ba mai mulki ba ne.
Mm.
Daga shigarsa za a ga shiga ce ta an kashe kuɗi, an yi wadata sosai.
Mm.
Shi ko daman Bahaushe in dai mara shi ne, ai akwai abin da ake kiransa ɗauki saka.
Haka.
Haka za a yi rigar ta aiwa ba ma aiki a cikinta, a dai yi adon dai, a dai sa an dai sabunta, an sabunta, an kuma suturta jiki.
Mm. An dai sa an suturta dai. Mm. Mm.
Saboda haka gaskiya sutura tana nuna cewar ga mai shi ga mara shi, tana nuna cewar ga mai mulki ga mara mulki.
Mm.
Hatta an ka zo su ƙabilun, kana ganin suturar wane ka san cewar wannan Bayarabe ne, kana ganin suturar wane ka san cewar wannan Babarbare ne, kana ganin suturar wane ka san wannan cewar Bahaushe ne.
Mm. Mm.
Haka in ka faɗaɗa ka tafi ƙasashen maƙota, za ga cewar kayan Balarabe daban, kayan Bature daban, kayan ɗan Cana daban.
Haka. Haka ne.
Sutura ne ita ce nuna cewar ga irin inda ɗan adam ya fito, ko ba a gan shi ba ko bai magana ba, daga suturarsa za a gane.
Ya fito. Mm. Mm. Za a gane daga inda ya fito.
Kuma akwai tasiri ake samu. Yanzu a ce ɗan nan arewa ije kudancin Najeriya, an yi daɗe sai ga ya tasirantar da wancan suturar inda ya je.
Suturar da suke sawa, haka ne.
Haka su ma in suka zo nan, in suka daɗe za ka sun tasirantu da wannan suturar ta nan da suka zo.
Mm. Da suke sawa.
Saboda haka sutura gaskiya ko ba a magana ba tana magana da kanta.
Mm. Duba da yadda ka ce idan mutum ya tsallaka can kudu zai iya alaƙantuwa da irin suturar da suke sa, haka idan wani ya shigo da. A zamanin da Hausawa ke da suturinsu, akwai suturin da Hausawa ke sa wanda ya zama na cewa na aro ne?
Eh, ai daman na faɗa tun farko a farkon shirin namu, al'adar nan canjawa take yi.
Mm.
Bahaushe bayan nasa na gargajiya ya samu ƙarin suturu kala-kala, kama daga kan hula, aka zo riga, aka zo wando, aka zo yar ciki, aka zo kayan mata.
Mm. Mm.
Akwai duk baƙi da yawa. Ai ko hular da na sa, ai Zanna Bukar ce, asali ba ta Bahaushe ba ce, daga bare bari aka samo ta, inda sunan ma Babarbare ne, Zanna Bukar.
Mm. Mm. Na'am. Mm, zanna haka.
Ya ƙaru daga, akwai hula da ake kiranta a walahu, akwai hula da ake kiranta hular gashi ta Larabawa, akwai hula da ake kiranta 'yar Indiya, akwai ta 'yar Pakistan.
Mm. Mm.
Haka in ka zo rigar, za a ga ko da babbar rigar Bahaushe akwai da kiranta 'yar Tambutu, Timbuktu ne ai, ko daga ƙasar Timbuktu aka samo irin rigar.
Mm. Mm.
Akwai irin su 'yar Senegal, akwai irin su 'yar Salo. Duk za ga dalilin baƙi cuɗanya, ai cuɗanya ce take sawa a samu ka arinawan arinaka.
Duk na aro ne. Mm. Mm.
Yau da gobe da ba a samun cuɗanya, ai da al'ada bata bunƙasa ba, harshe ma da ba zai bunƙasa ba.
Haka.
Duk wani muna ganin irin wannan ba wai na ƙasu ba ne, ci gaba ne, saboda naka ya ƙaru.
Sosai ma kuwa. Mm. Mm.
Hatta an karuwa wannan babbar rigar da na saka, ai asali za ga ba ta Bahaushe ba ce, bare bare ne suke yin riguna a asake, amma ta zama ta Bahaushe, ta zama Bahaushiyar al'ada.
Mm. Mm. Kamar yadda zai aro shi ma kuma ana aron nasa.
Saboda ai amfanin daman cuɗanni in ka kenan, ka cuɗa min cuɗa maka, ka arina an arina ka, ai ba laifi ba ne, ko ba haka ba?
Mm. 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 Haka ne.
Cina kan cina shine mugun zama, amma za ka cina in cina ka, ai ƙauna ce.
Mm. Sosai da sosai.
Saboda haka Bahaushe ya ƙaru da yawa daga sutura. In muka zo za mu baje abin, za mu kawo misalan ya ƙaru daga shi, alal misali da maƙota na cikin gida na Najeriya, da kuma wanda ya ƙaru da su daga maƙota na nesa, ta yi wanda suka tsallaka irin su Larabawan, irin su Indiyawan, irin su Turawa ma duk an ƙaru da su.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu ka zo za ga akwai sutura da ka gani ka san sutura ce ta Bature, ka sako yar shirt ɗinka da ɗan wandon ka, kayan Turawa ne.
Kayan Turawa ne.
Bahaushe ba shi gada ba. Abin da Bahaushe gada cikakkiyar babbar riga da wando mai wadata da yar ciki mai wadata, kuma ka sa hula.
Mm. Mm. Haka.
Amma sai ga yanzu wani ya saka babbar riga da jafa wando ba hular, ba tsarin Bahaushe al'ada ba ce. Haka za ga yanzu in ka zo tufafin mata an ƙaru da yawa. Yanzu yawanci rigar da ake saka dogaye na ai duk na Laraba ne wanda mata suke sakawa.
Mm. Sosai, sosai.
Ba a baya ake kiranta da wace ce, duk na mata, duk na Laraba ne aka koya.
Mm, ga su nan su comfy gums da sauransu duk kala-kala, eh. Mm.
Kuma yau da gobe saboda tasirin zuwan ƙasarsu da ake yi, za ka je aikin Maka, za a je Dubai, ka gano sai ka dawo da shi, to kuma sai ga abu ne yake da kwarjini da ƙawa, kai ma kai amfani ya zama naka.
Mm. Ya zama naka ƙwarai da gaske. Malam, maudu'in namu ya ƙara faɗaɗa, sai dai zuwa wani makon idan Allah ya kai mu inda hali sai a ƙara ɗorawa a kai, saboda wannan maudu'i ne mai girma ƙwarai da gaske.
Na'am.
Yanzu dai lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu, kuma muna godiya da samun ka a daidai wannan lokaci. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Iya abin da ya sawwaka kenan a teburin harshe na wannan makon, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shiri na gaba a cikin shirye-shiryen Gari Ya Waye zai ɗora.
To maraba masu kallo, muna cikin zangon nan da muka shigo da baki don tattaunawa da su akan abubuwan da suka shafi rayuwa su kai tsaye. Yau mun karɓi bakuncin Coach Munzali, wanda ya kasance coach ne kuma masani na maganin gargajiya. Ina ce coach, ma'ana mai horar da yadda ake motsa jiki, massage da sauran abubuwa. Lokuta da dama za ka ji jikinka ne maka ciwo da wasu abubuwa waɗanda za ka ji gare su daga bakin coach. Coach, barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum.
Coach, kai dai ba bako ba ne a tashar 24, an saba ganin fuskarka.
Na'am.
Amma a shirin Gari ya Waye kamar wannan shine karo na farko da mu kasance da kai.
Wannan gaskiya ne.
Coach, kai masani ne akan abin da ya shafi magani na gargajiya wanda ake ce ma herbal, kuma yanayin shigar ka kowa ya san da ya ga haka an san coach ne, walau na ƙwallo ko wani coach mai kama da horar da wani abu. Amma kai zaka gaya wa al'umma kai din waye don duniya ta tabbatar da waye kai.
To, assalamu alaikum Na'am.
A zubin farko, takaitaccen tarihinka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masu kallon wannan tasha mai albarka Arewa 24, ina muku sallama. A sunana Coach Munzali Ali Sadiq, an haife ni a unguwar Kofar Mazugal a shekarar 1975.
Wajen shekara 50 kenan.
50 ba.
Amma sai a ce coach baka fi 30 ba.
To ai ka san yanayi, in dai zaka kula da abu guda uku: tsafta, abinci, motsa jiki, to zaka zauna lafiya.
Madalla.
Na'am.
To, kana ba mu tarihin naka.
To an haife ni a unguwar Kofar Mazugal wadda take cikin Dala Local Government, jihar Kano, ƙasa ta Najeriya. To al'ada ce ta Bahaushe cewa duk lokacin da ya hayu ‘'ya'yansa yana fara koya musu yadda za su yi tarbiyya tun daga gida. Sannan kuma akwai irin makarantu na Islamiyya da mutum yake yi kafin a tura shi makaranta. To Allah ya sa mun samu tarbiyya da yake mahaifinmu malami ne haka, ɗan kasuwa ne. Dole sai ya ka zauna a gida ka yi karance-karance na littattafai da karatun Alkur'ani. Sannan na shiga makaranta primary school 1982. Na shiga wata makaranta da ake cewa Ɗan Tata Primary School wanda Alhaji Amin Ɗan Tata yake ɗaukan nauyinta. Na gama.
Haka dai haka aka bi aka bi har aka zo ga yanda aka zo.
Insha Allah ta'ala.
Coach, A ta wace gaba ka tsinci kanka a matsayinka na coach na motsa jiki, massage da sauran abubuwan suka shafi lafiyan jiki?
Na'am. To abin da ya kawo ni harkar motsa jiki, wato na tsinci kaina ina da ƙiba ta yi min yawa.
Ok, kai da ƙato ne kenan.
Ai ƙato ne, binjimeme ne.
Ikon Allah.
Wanda idan masu kallon mu wa'insu sun san ni cewa za su ga hotuna na, tafiyar minti 10 a ƙasa ba na iya yi sai na zauna na huta. Da ƙarshe na ga abin ya yi min yawa, wace hanya zan bi? Na samu likita domin ya bani shawarar hanyar da zan rabu da wannan ƙiba. Ya bani hanya biyu, ya ce akwai magani, amma shi magani akwai matsalarsa, amma abin da ya fi motsa jiki. To motsa jiki na fara yi. Lokacin da na fara motsa jiki, tafiya na fara yi ta minti 1 a ƙasa cap cap cap, na ga ba zan iya ba, haki ya dame ni, na zauna. To a haka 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 har Allah Ubangiji ya sa aka rabu da wannan ƙiba.
Yanda ka fara horar da mutane yadda za su motsa jikinsu, ta ya ka fara horar da mutane?
To kamar yadda na fara horar da mutane, lokacin da na tsinci kaina a wannan ƙibar, na je wajeje da yawa wajen da ake motsa jiki, to za ka samu masu koyarwa da yawa. To a wannan wajen da na samu abin da nake so, sai na ga wace hanya zan bi nima in taimakawa al'umma irina wanda suke da wannan abin. Kwaca-kwacen da suke koyarwa muka zauna da su. Kuma daga ƙarshe ka san idan kana so ka zama ka ƙware akan abu, dole akwai ɗan kwasa-kwasai da za ka yi akan harkar motsa jiki. To mun samu irin wannan kwasa-kwasan wanda in Allah ya da akan harkar motsa jiki in ka zo insha Allah an wuce wajen.
Coach, kamar wasu irin kwasa-kwasai kai har ka zama masani kuma ƙwararren coach kafin mu je ga sanayyaka akan maganin gargajiya?
To a ɓangaren dai da na samu wannan horarwar akan abin da ya shafi jikin ɗan adam, duk wani abu da yake jikin ɗan adam wanda za ka motsa shi ka samu lafiya, in Allah ya da akan wannan na samu ƙwarewa insha Allah.
Mutane sukan tuntuɓa ka yayin da suka ji wata damuwa a jikinsu, wani hanyoyi suke bi don ganin sun tuntuɓe, ko kuma kai wace hanya kake bi don ganin ka ba su abin da suke da buƙata?
To akwai hanyoyi da yawa wanda mutane suke tuntuɓa wanda za ka ba su shawara, mutum abin da yake damun shi. Wani za ka ga ya ce ma ciwon baya, wani ciki ya yi mai yawa, Wani ciwon gwiwa, abin dai da ya shafi motsa jiki, ina ba da lambar wayata wanda in mutum ya kirawo ba biyan mu zai yi ba, za mu yi mai fi sabilillahi domin a taimaka masa, a nuna masa abubuwan da zai yi. Kuma kamar wannan tasha mai albarka, ai kaga tana ƙoƙari ana sa program ɗina akan motsa jiki. In dai za ka bibiye ta, to ba sai ka je wai filin motsa jiki ban ka tsaya gaban akwatin talabijin ka za ka samu abin da kake so insha Allahu ta'ala.
Coach, mu kalli fanni na massage wanda ka kware a wannan fannin. Idan muka ce massage, za a iya cewa kamar tausan jiki, ko kuma a fahimtar ku ku masana, menene shi wannan massage?
To shi massage kamar yadda ka faɗa za a iya cewa tausar jikin ne. Kuma massage ya kasu kashi-kashi. Akwai kashi biyu wanda za mu tattauna wanda kowa in ka gaya mai zai iya fahimta.
Na'am.
Akwai mai ciwon stroke, shanyewar jiki.
Shanyewan ɓarin jiki.
Shi mai shanyewar ɓarin jiki ba iya magani ne zai masa ba. Dole sai an ringa yi masa massage, motsa jikinsa. Wani hannun ya shanye baya iya amfani da shi. Akwai yadda za ka yi massage ɗin jijiyar ta saki ya zo. Wani tafiya ne ƙafafuwan ba sa yi, dole sai ka zo ka mai massaging wannan. Duk maganin da zai sha za ka ji likitoci suna cewa sai ka haɗa da motsa jiki. Motsa jiki akwai massage a ciki, akwai kuma yadda za ka koya mutum tafiya sai ya dawo an koya mutum. Kashi na biyu, mutum lafiyarsa ƙalau, amma saboda yanayin zamantakewa, rayuwa, kucibe-kucibe, za ga mutum jikinsa yana gajiya ya rasa yadda zai yi. Sai ka zo ka kwaɓe daga kai sai ɗan gajeren wando, mu kwaɓe ka, murza ma jikinka duk wata gaba da take riƙewa. In Allah ya yarda aka yi ma wannan, zaka ga ka dawo yaro ƙarami, wannan gajiye-gajiyen insha Allahu an wuce haka.
Coach, idan muka kalli shi wannan motsa jiki, kowane ɗan adam yana da kalan yanayin jikin da Allah ya bashi. Kowa ne yake da buƙatar sai ya motsa jikin shi, ko kuma akwai wasu categories na mutane wanda ba su da buƙatar motsa jiki?
To gaskiya motsa jiki yanzu babu wani yanayin ɗan adam da zai ce ba zai motsa jiki ba. Za ga mutane cewa sirara suna cewa ba su motsa jiki ba, ba dalili ba ne. Yanzu inda motsa jiki ya zama za ka sha ruwa, za ka ci abinci, ya zama dole motsa jiki ya zama dole. Mai ƙiba in baya motsa jiki akwai matsala. Mara ƙiba in baya motsa jiki akwai matsala. Mai ƙiba idan baya motsa jiki akwai wasu cututtukoki da za su iya samunsa. Akwai shanyewar jiki, akwai ciwon shuga, akwai hawan jini.
Tufa.
Ƙibar da ba a motsa ta tana da wannan matsalar. Ga kuma uwa uba timbi ya damu mutum, kamar mace mai ciki 7, 8, 9, ciki wata 9. Kaga idan baka motsa jiki akwai matsala. Shi ma siririn mutum da yake cewa ni me zan motsa a jikina, gajiya, ɓaragonka, gaɓoɓinka, in baka motsa jiki dole ka ringa samun wannan matsaloli.
Coach, bari mu ɗan motsa jikinmu mu je mu dawo.
Na. To masha Allah.
Masu kallo, muna tare da Coach Munzali, za mu je mu ɗan motsa jikinmu, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora tare da coach. Masu kallo, barkanmu da dawowa, fatan kuma kun ɗan motsa jikinku. A Coach Munzali, baya ga yadda ka kware wajen horar da mutane da su motsa jikinsu da ma duba ainihin lafiyar gaban ɗan adam, kai masani ne akan maganin gargajiya wato herbal, kuma kai ne mamallakin Coach Munzali Herbal Medicine ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Ya aka ka shiga wannan harka ta maganin gargajiya?
To yadda na shiga harkar maganin gargajiya, wato shigarta na yi ba shigarta na yi ba, na taso ne a gado.
Ok, ita ta shige ka kenan.
Ita ta shige ni, zuwa ne na tarar da ita.
Ok. Na'am.
In aka ce gado, iyaye da kakanni sun yi, ko mahaifanka ba su yi ba, kakanninka sun yi, kaga ka gaje ta.
Na'am.
To kuma da muka zo muke motsa jiki, sai muka kula cewa akwai waɗansu abubuwa wanda mai motsa jiki zai zo ya ce bayansa yana ciwo, kafarsa tana ciwo, a gwiwoyinsa suna ciwo. Idan muka auna muka ga cewa wannan motsa jiki da za mu motsa ma ɓangaren motsa jiki ne za mu yi ma. In abin ya shafi sai ka je ga likita, za mu baka shawara ka je likita. Idan muka fahimci cewa ɓangaren kuma tradition ne, tunda mun gaje shi, mun ƙware a ciki, za mu ɗora ka akan abu 'ya'yan itatuwa wanda za ka yi amfani da su, in Allah ya yarda a samu lafiya.
Coach, shi makamancin maganinnikan da kuke ba wa mutane don su samu lafiyan jiki yayin da suka shiga cikin damuwa, ya kuke haɗa waɗannan maganinnika?
Alhamdulillah. A yadda muke haɗa magunguna, na gaya ma mu maganinmu wanda muka gada 'ya'yan itatuwa ne. Kowa ya san 'ya'yan itatuwa yadda suke amfani da ganyayyaki.
Na'am.
Su muke haɗawa ingantattu Muke haɗawa a duba su a tabbatar masu kyau ne kan ka ba ɗan adam. Dole sai ka tabbatar magani mai kyau ne kafin ka samu ka ba ɗan adam. Yanzu mu ɗau matsalar sanyi. Duk inda za ka je, in dai sanyi ya shiga mutum, ko na sha ko na raɓa ko na AC, mafi akasara za ka yi amfani da magani na bature baya yi. Sai ka dawo asalin gida ka sha magungunan Hausa, ka tabbatar mai kyau ne, tunda magunguna gashi nan barkatai, amma ka tabbatar maganin wanda ka sha in dai ɓangaren sanyi ne, in dai ba maganin gargajiya ba a samu.
Na gargajiya.
In ka sha na bature maganin kana sha za ka samu sauƙi, amma ana kwana biyu chemical ɗin ya fita, cutar za ta iya dawowa.
Ok, haka abin yake kenan. To coach, mu kalli kamar masu cutan ɓarin jiki wanda suke da kuma cutan kamar hawan jini, hypertension da sauran makamancin waɗannan cututtuka da suke zuwa ganin likita. Ku masana ne na maganin gargajiya. Akwai maganin gargajiya da ake ba mutane don su iya kauce wa kansu daga kamuwa daga waɗannan cututtuka?
Eh, akwai magunguna da dama. Mu ɗau hawan jinin, me yake kawo shi?
Eh, kai za ka faɗa.
Eh, abin da yake kawo hawan jini, mutane su kula. In dai ka fita daga wannan ka kula sosai, kai da hawan jini sai dai ka ji ana labari. In ya same ka, me za ka yi? Akwai motsa jiki, akwai magani. Yawanci duk wanda za ka gani da hawan jini, idan kuka zauna kuka yi magana da shi, in ka tambaye shi, tunani yana mai yawa, tension, samun damuwa, ɓangaren kuɗi, ɓangaren 'ya'ya, ɓangaren rayuwa. Ba za ka hana mutum yin tunani a rayuwarsa ba, amma idan za ka yi tunanin ka yi shi sese sese. In dai za ka ringa sa damuwa, wani ya yi abu ni ma sai na yi, wani ya kai gaci kaza sai ka kai, to hawan jini zai kama ka. Hawan jini yana kama ka, abu na biyu wanda zai samu mutum sai shanyewar jiki. Duk wanda za ka gani da shanyewar jiki, ɓari ɗaya ya shanye, kana zaune ka tashi ka ga ɓari ɗaya, kana kwance, kana tafe, idan za ka duba shi yana da hawan jini. Amma idan za ka zauna lafiya, ka yi haƙuri da rayuwa yadda ta zo, sai dai ka ji labari ana hawan jini. Yawanci duk ka duba masu stroke, masu shanyewar jiki, hawan jini ne yake haddasa.
Wasu idan suka samu makamancin wannan cututtuka na shanyewar ɓarin jiki, za ka tafiya ma sai an koya musu da wasu abubuwa haka. Motsa jiki zai taimake su akan makamancin irin waɗannan abubuwa?
Ai idan ma ka samu ɓangaren shanyewar jiki, duk maganin likita da zai baka sai ya gaya ma ka je ka motsa jiki. Idan ka zo mana da wannan shanyewar jikin, muka tabbatar jikin yayi, akwai yadda za mu ɗora ka. Wani tafiya fa sai ka dawo ka koya mai tafiyar, shi kaɗai ba zai ba, sai an sa mutane nan ɓarin nan ɓarin an riƙe shi. Ɗaga ƙafa wani ma ba zai iya ba, sai an zo an koya mai. Inda ka san yaro ƙarami haka za mu dawo.
Ga mai lafiya wanda yana kallon mu a yanzu, lafiyarsa ƙalau, ba shi da wata lalura. Kuma tafiya, misali tafiyan da muke magana yanzu, kamar tafiyan minti nawa mutum ya kamata a ce kullum yana yi a rana? Kowane ɗan adam, ga adadin tafiyan da ya kamata mutum ya yi a rana.
Eto, a ɓangaren motsa jiki, ita tafiya babu wata ƙayyadadde yadda za ka yi a ƙasa. Amma idan motsa jiki ne, ana so aƙalla a ƙasar kai na minti 30.
30 minutes.
Yawwa, amma yawanci shawarar da za ba wa mutane masu yawan hawan abin hawa, mashin, mota, a rage. Tafiyar ƙasa tana da matuƙar muhimmanci. In muka koma baya, iyayenmu da kakanninmu, shekara 40 idan ka je ƙauye za ka ji an ce nan nan za mu je mu dawo. Sai a yi tafiyar kilomita nawa, amma za ka ga suna zaune lafiya saboda suna motsa jikinsu sosai. Ita tafiya ba ta da wata ƙayyadaddiya, sai dai kada ka yi ta yadda jikinka zai ciwo.
Maganinnikan da kuke ba ma mutane, ya tasirin su yake a jikin al'umma?
Alhamdulillah. A magani na farko wanda muka fara yi shine maganin sanyi. Sanyi, kamar yadda na gaya ma, yana haddasa abubuwa da yawa. Sanyi a likitanci babu wani likita da za ka ji ya ce ma je ka ringa amfani da shan ruwan sanyi.
Banda maganin sanyi sai wani magani saboda yanayin lokaci?
Akwai magani na shafawa wanda za ka ga ƙuraje suna fitowa ɗan adam. An rasa yadda za a yi, in dai ka shafa maganin mu ɗaya biyu an mutu.
Sai wane magani?
Akwai ciwon gwiwa wanda yake ta damun mutane. Ai ta baka magani, in ka sha kwana 2, 3, sati ɗaya, in ya warke sai ya dawo. Wannan ɓangaren muna da shi. Akwai maganin ciwon baya. Shi ciwon baya ya kasu kashi kashi. A likitanci akwai na disc, akwai na zama yadda mutane za ka ga in mutum zai zawa yana karkata bayansa, akwai matsala. Akwai na sanyi.
Idan ka zo wajenmu muka tabbatar ɓangaren likita ne, za mu baka shawara tafi likita.
Ka je ga likita.
In ɓangaren motsa jiki ne, akwai yadda za mu koya ma motsa jikin. In ɓangaren muka ga ba na likita ba ne, ɓangaren abin da ya shafi sanyi ne yake jawo ma, za ka ga da yawa mutane in sun kwanta bacci, in sun tashi za ka ji jikinsu ya yi ciwo, da ƙyar nake tashi jiki. To duk wanda ya tsinci wannan kansa, in ya zo za mu yi mai tambaya, kana amfani da abu mai sanyi? Za ka ji wani ya ce a ai na fi wata ɗaya, wata biyu. To da can da ka yi amfani da abu mai sanyi me ka sha? To idan wannan ɓangaren ne, za mu yi ƙoƙari mu baka magani, in Allah ya yarda ka sha an wuce wajen insha Allahu ta'ala.
Mutum zai warke. Coach, me ya fi burge ka a rayuwa?
Kai, abin da ya firge ni son manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai za ka faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam ina jin daɗi.
To Allah ya ba mu albarkacinsa.
Amin don soyayyar manzo Allah.
Banda abubuwan da kake na magani da makamantansu, akwai wani abu da zaka ja hankalin matasa a kai don su lura da rayuwa?
To abin da zan ja hankalin matasa su lura da rayuwa, duk abin da za ka yi ka tsaya akan gaskiya. In kuma kana son zaman lafiya, abu uku za ka riƙa: tsafta, motsa jiki, abincinka.
Abinci. Coach, idan mutane suna so su same ka don ka ba su shawara ko magani, za a same ka?
To hanya ɗaya ce ake samu wanda suka sanni, to wanda ba sanni ba, mu abin da muke yi kyauta muke yi. In ka hanyoyi ta hanyar waya.
Hanyar saboda lokaci.
In ka kira ni hanyar waya, in Allah ya yarda duk abin da ya shafi waɗannan cututtuka da muka lissafa da kuma harkar motsa jiki, in Allah ya yarda kana kirawo ni ba dare ba rana, duk shawarwarin da za mu baka za mu iya baka insha Allah.
Number wayar taka, coach.
A 08032483365 080.
Mun gode da lokacinka. Masu kallo, coach ya yi bayanai ƙwarai da gaske hanyoyin da muke samun cututtuka a jikinmu da hanyoyin da ya kamata mu bi don mu guje ma kanmu daga kamuwa da makamantan waɗannan cututtuka.
Masha Allah.
Za mu je hutun gajeren lokaci da mun da shirin Gari Ya Waye sai ɗora.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga shirin zangon baki, zango inda a koda yaushe muke gayyata baki domin jin nasarorinsu da ma ci gaba da suke kawo mana cikin al'umma baki ɗaya. Yanzu kuma a daidai wannan lokaci sarauniyar girki tana jiran mu, yau za mu ɗanɗana sweet potato donut.
Kashe round
Abi?
Donut, eh, har zan ce roundabout. Ashe donut ne. Tima, kin shirya? Bara mu ga ikon Allah.
Na shirya. Idan abun nan bai ciwu ba yau sai mun faɗa.
A dama.
Masu kallo ku shirya.
Bismillah.
Bismillah.
To masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan sweet potato donut ɗin, ana buƙatar dankalin Hausa, ana buƙatar cornflakes, ana buƙatar fulawa, ana buƙatar attaruhu da albasa, ana kuma buƙatar ɗanyen ƙwai. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, farko za mu fara da fasa ɗanyen ƙwai. Sai a ajiye shi a gefe. Daga nan abu na gaba kuma da za a saka wannan, kamar yadda na faɗa, attaruhu da albasa da ɗanɗano na haɗa da mai na ɗan tafasa su, ko in ce na soya su kamar dai sauce. So za a saka a ciki. In ba ka son kamar sauce ɗin, za a iya amfani da ɗanye. Amma dai kawai ni na fi son shi ne ya zama cewa ya dahu, wannan gafin tattasan, ko in ce attaruhu da albasa, duk ya fita daga cikin shi. So already wannan dankalin mu ne, dafaffen dankalin Hausa da na dafa shi sannan kuma aka dagargaza shi, so a ciki nake sakawa. In aka juya shi, abu na gaba kuma da za a ɗauko a ɗan saka ita ce za mu ɗan saka fulawa. Fulawan ba wani da yawa ba, saboda za ta taimaka mana ne gurin ƙara ya zama cewa ya ƙara yin kauri, ya riƙe jikin shi. So kuma fulawa a tabbatar cewa an yi amfani da Tankaɗaɗɗiyar fulawa. So zan juya shi, amma dai in na saka hannu sai ya fi sauƙi gurin juyawa, komai da komi zai zama cewa ya shiga ciki. To gashi kamar yadda kuke gani an gama juyawa, ko in ce motsa shi, kuma dai dole dai ya zama cewa dankali ya zama cewa ya yi laushi, tunda kun ga a haka ma ya nuna. So daga nan za a ɗauko sai a fara mulmula shi. Ya danganta da girman da kake so za ka yi. Idan aka ɗan mulmula shi haka, sai kuma a ɗan taɓa shi ya zama a kwance kamar dai shape ɗin donut dai haka. Shi sa ma na ce sweet potato donut, tunda na rasa gaskiya sunan da zan saka mishi. So za a iya barin shi a haka kamar like wannan shine kamar shape ɗin bomboloni donut, ko kuma a yi mishi a ɗan daga tsakiya a ɗan buɗa shi ya zama kamar ring donut. Kun ga zai zama cewa tsakiyan shi a buɗe yake. So sai a ajiye shi a gefe, sai a sake ɗaukowa. Kawai dai duka abu the same abu za su bayar, kawai bambancin wancan an ɗan ɓula shi, wannan kuma ba a ɓula shi ba. To daga nan abu na gaba da za mu yi, in aka ɗauko su sai a ɗauko shi ruwan ƙwai. Za a sa a cikin ruwan ƙwai. Bayan an saka a ruwan ƙwai sai a ɗauke shi sai a sa shi a cikin wannan cornflakes ne, ba bread crumbs ba. So duk wanda ake so za a iya amfani da shi, ko garin biredi ko kuma cornflakes, sai ka ɗan faffasa shi kamar masa shi haka ka yi amfani da shi. To zan ajiye shi a gefe. Wannan ma za a ɗauko shi. Za a sa. Ga na ƙarshe shi ma ya shiga. A haka dai za ku ga shi ma saboda ƙwan da aka saka da kuma breadcrumbs ɗin, sai ka ga shi ma kamar ya rufe. Amma dai in aka tabbatar ya ji, za a ɗan iya sa hannu still a buɗa shi. Shi ma wannan ɗin sai mu ɗan ƙara buɗa shi. So man mu already yanzu ya yi zafi, don na bar ma wutan a ƙasa, amma dai gashi kun ga wutan ƙasa ne. So zan ɗan ƙara shi. Baya ɗaukar lokaci wannan. Already komi da komi da muka yi amfani da su, dankali dafaffe ne, ƙwai baya ɗaukar lokaci gurin soyuwa, cornflakes fa daman ko a haka ma ana iya cin shi. Mai a tabbatar cewa mai yayi zafi, so ba zai wani ɗauki lokaci ba, yanzu zai soyu. Da ɓangare ɗaya ya soyu za a iya juya ɗaya ɓangaren shi ma ya soyu, shi kenan sai a kwashe shi. Wannan shine ake cewa crispy. Za ku ga yayi crispy a waje, ciki kuma zai zama yayi laushi. Crispy outside and it will be soft inside. To za a bar shi ya ɗan huce, daga nan sai a taso a ɗanɗana. To yanzu dai ga su sun gama, ko in ce sun huce. Za a saka ga ɗan ketchup, ina ketchup, mayonnaise a gefe wanda idan aka zo ci sai a ɗan haɗa da shi. In baka da mayonnaise za ka iya saka ketchup, in baka da ketchup za ka sa mayonnaise ko dai irin ko any dip sauce dai da kake so yake maka daɗi. Naomi, Maryama, bismillah.
To. Bari mu je filin faɗin
Ko egg sauce ko stew. Ko?
Eh, ko
Shi ma zai iya.
gaskiya.
stew ma eh za ka iya. Kuma kisan za ka iya yin shi dama ba su attaruhu da albasan nan, sai ka mishi ɗan stew ɗin haka ka haɗa da shi.
Oh, wai da hannu za mu ci?
Eh, kawai ku ɗan gutsura sai ku ci.
Mhm.
Kin ga roundabout ɗin har na roundabout donut ɗin kuma ya ring donut ɗin ya nuna gaskiya sosai.
Kowanne ring donut ba?
Eh. Tima, dama kin ce wai sweet potatoes donut.
Donut, eh. Kawai na ga ya ba da shape ɗin donut ne na bashi wannan sunan.
To amma ni ni kuma gaskiya process ɗin da aka bi da kuma ingredients ɗin da aka amfani da su.
Kin canja mishi suna.
Kin san ni ma na ba shi wani suna. Tsaya mana. Why you in a rush?
Ki dinga bayanin ki mana, ina yin nawa.
Kamar ya kina yin naki. Kina ji Zainab Tima?
Ci gaba.
Sai na ce to a mai da shi mana KFP. Kentucky Fried Potatoes.
Eh, to bari mu ƙara gyara mishi sunan sai mu mai da shi Kano fried potatoes.
Wala, shikenan yayi. Kin ga mun ba yanzu, kin ga Tima, sai ki sa a cikin recipe, wanda recipe book ɗin naki, kin ga sai ki saka.
Tabbas.
Kanku ake ji.
Ah no, tunda ke okay, ke ba roundabout ɗin kika ci ba, ni roundabout ɗin zan ɗanɗana.
We're about ring donut.
Ring donut.
Masu kallo, dama na ce zan faɗa muku gaskiya. Gaskiya
Oh, this is good.
yayi daɗi.
Wannan shine time of the truth.
Yayi daɗi maganan zahiri.
Tima,
Ni I am not a fan of sweet potato gaskiya.
kin san saurin ginsa ne da shi.
But with this zan iya ci.
If it's tiring ai kana ci, in ka haɗa, in ka sa gaban nan kai ta ci ɗin is tiring ai.
Sosai.
Shi yasa is good a sarrafa shi hanyoyi daban-daban sai mutum ya ci.
Amma in kana iya sarrafa su in different different way ɗin, gaskiya zai taimaka.
Yanzu wannan mutum ya zo ya gani in ba a ce mishi dankalin Hausa ba ne.
Ba zai sani ba ai.
Yanda aka lulluɓe shi ɗin nan.
Ai ba za ka ma taɓa ganewa ba.
Kuma yanzu gaskiya Tima, kamar abun ya ɗan fara araha ko baya tsada kamar na sweet na Irish potatoes.
Eh, to dama kin ga in wancan yayi tsada sai a koma gida ɗin.
No, da baya neman sweet potato saboda kada ki mai da shi abin yi kullum.
No, ba wai abun yi kullum ba, at least ai kamar weekend haka dai ka dinga ko kuma ka dinga haɗa
To.
Kuma kin san ƙarin abin shi wannan yana da auki ma ba kamar
yara haka su kai makaranta. Yes,
Eh, sosai sosai, wannan
wancan ba.
exactly.
Dai kowanne yana da mahallinsa.
yana da auki.
Akwai abin da in ya zo wancan zai amfani da shi, akwai abin da kuma wannan zai.
Fatima
Kuma sai nake ganin wannan ma zai fi wannan process ɗin, sai dai da sweet potato ɗin. Idan ka using Irish zai ɗan baka matsala, kin san shi yana saurin
baya yawa, baya kama jiki sosai.
Laushi eh.
yana da laushi ɗin nan, ko da ka ƙara mishi flour ko wani corn flour ma still yana ɗan haka dai.
Ba zai kama jiki ba. Tima da Allah.
To kafin mu shiga duniyar santi.
Eh, tsaya mana, tsaya kafin mu shiga duniyar santi Tima.
Na'am.
Amma tsakani da Allah kin san da ai kamar wannan da muka sani, dankalin da muka sani na Hausa ai jaja ne a baya.
Har yanzu akwai ja ɗin.
Na daɗe ban gani ba.
Akwai ja akwai fari. Har yanzu kika je kasuwa za ki
Na daɗe,
Na faɗa miki ta
gan su.
na daɗe ban gani ba.
fara santi.
To in kika je za ki same shi.
Fatima, ki yi sallama da masu kallo saboda
Rufe shirin.
To masu kallon mu, assalamu alaikum, na bar ku lafiya.
za ki je wani abu?
A to kuma masu kallo, duka duka ne da wannan shirin za mu dasa aya a daidai wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, ko da fatan za ku dinga gwada irin abubuwan da Fatima take kawo musamman a wannan shirin na Muna Ƙwarya.
Sosai. Sosai.
Maryamu, zan tafi in barki.
To masu kallo, a kasance tare da mu dai a koda yaushe, sannan muna ƙwarya.
Ni ma muna ƙwarya, ai ba ke kaɗai ake kira su ba. Kada a ci saboda a ce I'm stingy.
A ke ai daga gani an san ma ni, an san ni ce.
To masu kallo, muna ƙwarya.